Ma da Allah ya aiko gwaji ne, shine mai annabtar. Hatta annabinmu da muke bi, Annabi Isa, ba shine mai annabta ba, wannan ne mai annabta. Yace me alamun? Yace da farko baya cin sadaka, alama ta farko kenan. Yace alama ta biyu, baya cin sadaka, yana cin kuma hadiya. Baya cin sadaka, yana cin hadiya. Alama ta biyu, wautar mai wauta ba ta ƙara ma komai sai nutsuwa, sai haƙuri, saboda kyakkyawar ɗabi'a ta manzo Allah. Yace alama ta uku, yana da hatimin annabta a bayansa. Abin da ya jawo ma magana kenan. Salmanu kuwa yana neman yadda zai je Madina, yana neman mutane, wasu suka ɗauke shi, suka yaudare shi, suka ce za su kai shi inda zai je isku da wannan garin bai dabinai. Suka to hanya ma da suka ji baya jin yaran su, suka ce bawan su ne, suka sai da shi. Suka sai da shi ma ƙwarai wajen Laraba suka sai da shi. Ya to yana bauta, ya zo Madina, ya zo yana bauta, aka to da shi, ya ga Madina, ya ga yawan dabinai. Shi tun da dai garin da annabi zai aiko, annabi ƙarshen zamani ne, ya yarda ya zauna a bautar. To kuma da ma riga an sai da shi, ya zauna yana ta bauta, yana bauta, yana ƙarƙashin wato ubangijinsa yana bauta. Wataran Salmani na faɗa, ya ce ina saman dabino, ina tsinko ubangidana dabino, sai na ji wani abokinsa ya zo ya ce, wane, ka ji abin da mutanen Madina nan Mubaru da Rabi'a, kai Allah wadaran su, ka ji saboda tsabar shashanci wani mutum kawai ya taho daga Maka ya zo wai ana mazance daga sama, wai annabi ne, an ji an kiwo shi ana ji. Salmani ce ina ji sai jiki na kare makarkita, yana sama sai da ya isa ko ya fado. Yace me kake cewa, me kace? Ubangidan na zai juyo ya tsabga mamari, ce ina ruwanka, muna magana, ko ba ka je ka ci gaba da aikin? Sai ce a ai labari ne na ji ana faɗa, nake so in ji abin da aka faɗa. Ce to ina kai ina wannan labarin? Yace na koma, ya ce na ji to an faɗa cewar ya zo yana Quba, bai ma shigo cikin Madina ba, yana Quba yana zaune an kewaye shi, annabin Allah ne. To ya ce na ji wannan kuma na riƙe wannan alamun da wannan malamin da ya gaya mu. Yace to da na ji haka sai na tsinko da binai. Dama ya gaya masa alama uku: na farko baya cin sadaka, yana cin hadiya; wauta mai wauta ba ta ƙara ma komai sai nutsuwa, sai haƙuri; sannan akwai hatimin annabta. Yace na ciro da binai daga bishiyan nan, na to na tara, na ajiye, na gama aiki na ka sallame ni da komai, ce sai na tafi Quba. Yace na je na samu manzo Allah ko yana zaune na gaya sahabbai abin da Allah ya gaya masa. Yace na zo na gaishe shi, nace ina maka maraba, na ji an ce ka to da gari mai nisa, har ka zo wahala tana tare da kai, to amma ga wannan na ka maka sadaka. Ya ajiye gaban manzo Allah dabino. Manzo Allah sai ce da sahabbai bismillah su ci, shi bai ɗauka ya ci ba. Da ya ga manzo Allah bai ci ba, to washe gari sai ya to da dabinan irin wannan, sai ce jiya na zo na kawo sadaka, na kamar baka cin sadaka, to ga wannan na kawo ma hadiya ne. Manzo Allah ya ɗauka ya bismillah ya ci, sahabbai ma suka ci. Kaga ya ga alama ɗaya, baya cin sadaka, yana cin hadiya. Yace muna tare da shi, ina so kuma in ji alama ta biyu. Wani kaulin cin sadaka shine alama ta farko, rashin cin sadaka alama ta farko, cin hadiya alama ta biyu, hatimin nubuwa alama ta uku. Wata ruwaya ce suka hada a cewar rashin cin sadaka da cin hadiya alama ɗaya ce, kuma wancan wato wautan mai wauta ba ta ƙara ma komai sai haƙuri, ita ma alama ɗaya ce. To manzo Allah kuma ya shigo Madina, ya shigo ya baro Quba, suna tare da Salman Farisi, yana so ya ga waccan alama ta biyu ta cewar wautan mai wauta ba ta ƙara masa kuma. Ce wata ran na raka manzo Allah za a je wata jana'iza, ya tafi makabarta yana saye da bargo mai kaushin wato gefensa, yana wajen wuyansa. Ta ce wani irin laraban ƙauyen nan mai wauta ya zo ya ci kuma annabi ce ya kama bargo na nasa.